Littafin Sarkin Sarakai na huɗu wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sani da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake ciwo masu sauraro. Salamu alaikum. Idan ba ku manta ba kuma kuna biye da mu, mun karanta muku littafin Sarkin Sarakai littafi na ɗaya da na biyu. Kai, idan ba ku manta ba fa har littafi na uku ma mun karanta. Yanzu za mu shiga cikin littafi na huɗu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan ba ku manta ba, a littafi na uku ya ƙare ne a inda Waziri Akiyanu ya ce, "Ni na fi kowa sanin muhimmancinka a cikin majalisata, ko ba komai ka ga jiya kuma ka ga yau, sannan kuma babu wanda ya san sirrin gidan sarautar birnin nan sama da kai." Ko da jin wannan batu sai tsoho Kilzam ya yi dariyar farin ciki ya ce, "Hakika duk abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma ba ƙaramar dabara kai ba da ka zaɓe ni a matsayin wazirinka, domin na san waɗansu abubuwa ma waɗanda baka taɓa tsammanin na san su ba, domin akwai wani sirri guda ɗaya na Sarki Sahibul Hairi wanda duk duniya babu wanda ya san shi face ni." A na littafi na uku ya ƙare, yanzu za mu shiga littafi na huɗu kenan. Masu sauraro, assalamu alaikum. Bahaluf yana cikin wannan tunani ne kwatsam sai ya hango wani dogon akwati a kusa da inda waɗannan manya-manyan kwalabe waɗanda aka saka Alfila. Nan take cikin hanzari ya miƙe tsaye ya je kan akwatin ya tsaya, kawai sai ya sa hannu ɗaya da nufin ya buɗe murfin akwatin. Ai kuwa cikin sa'a sai ya buɗe shi. Nan take ya yi arba da waɗansu ƙananan kwalabe waɗanda aka ɗura ruwan sihiri kala-kala a cikinsu. Cikin hanzari ya sa hannu ya kwashi ƙananan kwalaben guda 20 ya zuba a aljihunsa, sannan ya rufe akwatin. Nan take ya fara shawarwari akan wanda ya kamata ya zuba akan waɗannan kwalabe wanda aka saka yarinya Arfila. Kawai sai yanke hukunci, duk wanda ya ciro a aljihunsa shi zai zuba. Kawai sai ya sa hannunsa a cikin aljihunsa ya fito da kwalba ɗaya mai ɗauke da ruwan sihiri mai kalar ja, sannan ya ƙara matsawa dab da inda waɗannan manyan kwalabe suke, sai ya tsaya akan kwalbar farko, sannan ya buɗe kwalbar wannan ruwan sihiri ya watsa akan wannan kwalba ta farko. Ai kuwa ko da faruwar haka sai ya ga wannan kwalba ta kama tsagewa. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 3 ba kwalbar ta gama tsatsagewa, sai ga yarinyar Arfila ta faɗo ƙasa a yanayi na mai kamar ta suma. Nan take ba Haluf ya goya ta a bayansa suka tafi inda aka kamar da su Sarki Sahibul Hairi. Kafin su ƙarisa gurin sai suka ga wani kare wanda shi ma aka kamar da shi kamar yadda aka kamar da su Sarki Sahibul Hairi. Ba Haluf ya tsaya a daidai kan karen, sannan ya sauke Arfila daga bayansa ya fito da wannan ƙananan kwalabe masu ruwan sihiri a aljihunsa. Kawai sai ya buɗe guda ya yunƙura zai kwara akan wannan kare. Cikin sauri Alfila ta riƙe hannunsa ta ce da shi a cikin raɗa, "Me kake shirin yi ne?" Haluf ya ce, "So nake na jarraba wannan ruwan sihiri akan wannan karen, ko ruhinsa zai dawo domin na yi amfani da shi wajen tashin ‘'yan uwana da Boka Shanzubul Azwas ya mai da su gumaka." Ko da jin wannan batu sai Alfila ta yi murmushi ta ce, "Ai inda ka zuba wannan shuɗin ruwa akan wannan karen da nan take zai rugurguje ya zama gari." Cikin mamaki Haluf ya dube ta ya ce, "Yaya aka yi kika san wannan?" Alfila ta yi murmushi ta ce, "Ai mahaifina yana da duk irin waɗannan ruwan sihirin guda 100 ba ɗaya ne, kuma kowanne na san amfaninsa." Ko da jin haka sai murna ta kama ba Haluf ya ce, "To yanzu wanne ne zan zuba wa ‘'yan uwana ruhinsu ya dawo?" Alfila ta ce, "Ba zan gaya maka ba face ka yi mini alƙawari guda." Haluf ya ce, "Faɗi duk irin abin da kike so na yi miki, lallai zan zama mai cika alƙawari a gare ki." Alfila ta ce, "Ina son ka yi mini alƙawari cewa za ka mayar da ni ƙasarmu wajen mahaifina, domin na tabbatar da cewa a halin yanzu yana can cikin tsananin damuwa da tashin hankali bisa rashin ganina. Tabbas inda yana da ikon zuwa nan ya karɓe ni da tuni ya zo." Ba Haluf ya ce, "Kwantar da hankalinki ya ke Arfila, ki sani cewa ni da mai gidana mun san komai bisa al'amarinki, kuma akan haka ne ma muka zo nan fadar Shanzubul Azwas domin mu sace ki mu kai ki gida ga abbanki, domin mu ma muna da muhimmiyar buƙata wacce muke so ya biya mana." Ko da jin wannan batu sai Alfila ta yi murmushi ta ce, Shin mai gidanka shine Sarki Sahibul Hairi na birnin Misira? Cikin mamaki Bawa Halub ya ce, ƙwarai kuwa shine, yaya aka kika sani? Alfila ta ce, ai tuntuni mahaifina ya bani labarinsa da irin matsalar da ta addabi rayuwarsa, cewa ba shi da wani buri wanda ya fi ya ga ya fi gaba ɗayan sarakunan duniya arziki, ɗaukaka da yawan mata, saboda gorin da sauran sarakuna ke yi masa akan cewa shine mafi talauci da ƙasƙanci a cikin sarakuna. Lallai yanzu na aminta da kai, don haka sai ka fiddo da waɗannan kwalabe na nuna maka wadda za ka yi amfani da shi. Cikin murna da hanzari Bawa Halub ya fito da sauran kwalaben daga cikin aljihunsa. Nan take Alfila ta ɗauki kwalbar da ke ɗauke da shuɗin ruwan ta ƙarasa inda su Sarki Sahibul Hairi suke a tsaye jiƙam cikin siffar gumaka. Da zuwanta sai ta buɗe kwalbar sai ta ɗiga wa kowannensu. Faruwar hakan ke da wuya sai Sarki Sahibul Hairi ya fara motsawa. Idanunsa ne suka fara buɗewa, sannan 'yan yatsunsa na hannu da na ƙafafunsa, sannan ragowar jikinsa. Faruwar hakan ke da wuya sai jikin Gimbiya Humaira ya motsa gaba ɗaya. Ko da Humaira ta buɗe idanunta sai ta rafka salati. Al'amarin da ya janyo gaba ɗaya gidan ya kama girgiza yana rugurgujewa kenan. Kwatsam sai ga aljani Shamzubul Azwas ya ƙara bayyana a gaban cikin firgici da tsananin mamaki. Ita kuwa Gimbiya Humaira sai ta lazumci karanta waɗansu addu'o'i na musamman, bata yadda ta daina ambaton su ba. Yayin da Shamzubul Azwas ya yi arba da Bawa Halub sai ya ciza yatsa cikin tsananin takaici, domin ya san cewa mantuwar da ya da shi ne ita ce babban kuskurensa. Ita kuwa Alfila sai ta ruga bayan Sarki Sahibul Hairi ta ɓuya tana mai cewa da shi, ya kai wannan sadaukin sarki, kada ka bari wannan azzalumin Shamzubul Azwas ya maida ni cikin kwalbarsa ta tsafi, domin kuwa idan hakan ta faru kai ma har abada burinka ba zai taɓa cika ba. Jin wannan batu sai Sarki Sahibul Hairi ya daɗa kankame Alfila a bayansa, sannan ya zara takwabinsa yana mai fuskantar Shamzubul Azwas. Shamzubul Azwas ya dubi Sarki Sahibul Hairi, ya dubi Gimbiya Humaira, kawai sai bushe da mahaukacin dariya, sannan kuma ya murtuke fuskarsa tamkar wanda aka aiko da saƙon mutuwa, ya daka musu tsawa wadda ta sa suka ji hantar cikinsu ta kaɗa kamar za ta fita waje. Ya ce, ya ku ƙananan sadaukai, ku yi sani cewa haƙiƙa kun tsokano tsuliyar dodo, don haka yau za ku ga bala'i da masifa irin wanda ba ku taɓa gani ba a rayuwarku. Kun katse mini aikina a karo na farko, alhali na kusa ida shi. Na kama ku na sanya ku a cikin tarkona wanda babu wani mahaluki da ya isa ya ƙetare shi ya kai labari, amma sai gashi ku yanzu kun tarwatsa tarkon nawa, har ma kun katse mini aikin nawa a karo na biyu. To ku sani cewa wannan karon ba wai zan sanya ku a cikin tarko ba ne, sai dai na zare muku ruhin numfashinku gaba ɗaya, tunda kun zamo ɗan hakin da karaina mai tsokane mini ido. Kafin Shamzubul Azwas ya gama rufe bakinsa sai Gimbiya Humaira ta daka masa tsawa ta ce, ya kai tsohon munafikin Allah wanda ya gaji cin amanar Allah da bayansa, kai sani cewa kai kana kan hanyar ɓata mabayani, ni kuwa ina kan hanyar shiriya, kuma a koyaushe Allah na tare da ni da bayansa masu tsoronsa da bin dokokinsa, don haka na san cewa komai wuya komai rintsi sai mun sami nasara a kanka, don haka sai ka shirya ga mace mai kamar maza nan bisa kanka. Kafin Shamzubul Azwas ya ƙara mai da martani, tuni Humaira ta falfala da azababben gudu zuwa gare shi. Kawai sai gani yayi ta daka tsalle guda ɗaya ta yi sama ta dura a gabansa tana mai kawo masa mummunan sara da nufin ta tsarga masa kafaɗa gida biyu. Shamzubul Azwas ya goce cikin zafin nama, amma duk da haka sai da takwabinta ta zabtare rabin gashin kansa, shi kuwa ya hantsila gefe ɗaya. Ko da Shamzubul Azwas ya ga rabin gashin kansa a ƙasa sai hankalinsa ya dugunzuma, domin tun da ya mallaki wannan ɗamara ta ƙugunsa bai taɓa haɗuwa da wani jarumi ba wanda ya iya kai masa wannan mugun hari ba face Humaira. Cikin tsananin ruɗewa ya ɗaga rigarsa ya shafa ɗamarar ƙugun nasa don ya ji waishin yana tare da ita kuwa, ai kuwa sai ya ga ɗamarar na nan, al'amarin da ya ƙara firgita shi kenan. Ya miƙe tsaye zumbur, ya ja da baya ya gyara tsayuwa, sannan ya zara takobinsa, sannan ya fuskanci Humaira. Ko daga nan haka sai Humaira ta yi murmushi ta ya kai tsohon munafikin Allah, kai sani cewa komai na da lokacinsa, tabbas Allah ya ara maka lokaci a baya, ka yi budirinka ta hanyar amfani da wannan ɗamarar da ke ƙugunka wacce ke ɗauke da sunayensa tsarkaka. To.
To ka sani cewa lokaci ya ƙare a yanzu. A yau sai na hallaka ka, na raba ka da wannan ɗamara ta zama tawa, domin shi kansa Ubangiji yana kishin addininsa da bayansa. Don haka na yi imani cewa sai ya bani nasara a kanka. Lallai zai bani ƙarfin da ya fi wanda kake amfani da shi wajen zaluntar bayansa. Burinka na son ka mallaki duniyan nan gaba ɗayanta ba zai taɓa cika ba. Ko da gama faɗin haka sai Humaira ta sake daka tsalle irin na baya, ta dira gaban Shanzubul Azwas, suka sake ruguntsumewa da azababben yaƙi, suna masu kaiwa juna sara da suka cikin matuƙar zafin nama, juriya da bajinta gami da nuna ƙwarewa. Duk wanda aka kai wa sara ya goce, to fa duk abin da takobin ta sara sai abin ya dare gida biyu kuma ya kama da wuta. Nan da nan suka hargitsa fadar gaba ɗaya, suka dugunzuma hankalin duk wani abu mai rai da ke cikinta. Su kansu su Sarki Sahibul Hairi da ke tsaye suna kallon artabun da ake yi, sai da kallon ya gagare su, suka kama guje-guje suna neman maɓoya, domin ginin ya ci gaba da rushewa yana faɗuwa ƙasa zai danne su. Sai da Shamzubul Azwas da Humaira suka shafe sa'a 3 cur suna wannan gumurzu, ya zama na cewa ginin fadar ya ruguje ya zama fili fetal, har ma ɓangarorin sun danna Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub da yarinya Arfila sun kasa tashi, kuma suna ihu suna kiran sunan Humaira ta kawo musu ɗauki, domin rayuwarsu na cikin tsaka mai wuya. A wannan lokaci Humaira da Shanzubul Azwas babu wanda ya sami rauni ko ɗaya a jikinsa, kuma babu mai nuna alamar gajiya a tare da shi, tamkar ma a sannan suka fara gumurzu. Ko da Humaira ta hango halin da su Sarki Sahibul Hairi suke ciki, sai ta fusata ainun ta ci gaba da karanta addu'o'i da ta fara yi ɗazu, sannan ta afkawa Shanzubul Azwas da dukkanin ƙarfinta, tana mai kai masa mugun sara da suka. Wannan karon sai labari ya sha bamban, domin ƙarfin saran nata da nauyinsa sai ya ninka na Shanzubul Azwas sau 3, har ta kai cewa baya iya mai da martani, kuma da ƙyar yake iya kare harin. Ana cikin haka ne ta kawo masa wawan sara a ka, ya kare ta takwabinsa sai da ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa. Take takwabinsa da tata suka rabe gida biyu. Ƙarfin saran ya sa Shanzubul Azwas ya faɗi ƙasa ya mirgina baya sau 3, sannan ya miƙe zaune zumbul. A lokaci guda duk su biyun suka dubi gutsarin takwabin da ke hannunsu suka yi jifa da su. Kawai sai Shanzubul Azwas ya miƙe tsaye yana murmushin mugunta, sannan ya dunƙule yatsun hannunsa yana shirin a fara gumurzu da hannu. A tunaninsa ya tabbatar da cewa ya fi Humaira ƙarfin damtse, don haka dole ne wannan karan ya gama da ita. Ko da Humaira ta gane nufin Shamzubul Azwas, sai ita ma ta dunƙule yatsun hannunta ta ɗaga hannayenta sama ta yi shirin fara dambe, kuma ta ci gaba da karanta addu'o'i cikin zuciyarta. Shanzubul Azwas ya falfalo da azababben gudun tsiya irin nasu na aljanu tamkar walƙiya zuwa gare ta, ya kawo mata wawan naushi a fuska. Kawai sai ya ga ta kare naushin da hannunta. Ko da hannunsa da nata suka haɗu sai ya ji kamar nasa hannayen ne za su rugurguje. Bashiri ya juya da baya zai tsere, amma sai ta damƙo wuyansa da hannu ɗaya ta ɗaga shi sama tamkar ta ɗau jariri ta fyaɗa da ƙasa. Sannan ta kuma ɗaukansa da hannu biyu ta cilla shi sama kamar takadda. Shamzubul Azwas ya faɗo kan rusassan tubalin gini a galabaice. Kafin ya sami damar miƙewa, Humaira ta bayyana tsulum a gabansa, ta tallafo kansa da hannunta na hagu, sannan ta dinga gabza masa lugudan naushi a fuskarsa da hannunta na dama. Nan da nan ta sauya wa fuskar tasa kamanni. Nan take Shamzubul Azwas ya sume, Humaira ta sake shi sai ya baje ƙasa tamkar gawa. Kawai sai ta sunkuya tana mai karanta bismillah, ta kwance wannan ɗamara daga ƙugunsa mai ɗauke da sunayen Allah tsarkaka ta ɗaura a ƙugunta. Gama kan ke da wuya sai ta ruga wajen su Sarki Sahibul Hairi domin ta ceci rayuwarsu. Gunguma gunguman tubalin duwatsu ne ya danne su Sarki Sahibul Hairi, wanda inda ƙarti koma za su taru ba za su iya ɗaga shi ba. Amma sai ga Humaira tana ɗauke tubalin duwatsun tana wurgi da su can gefe ɗaya. Cikin daƙiƙa kaɗan ta zaro Sarki Sahibul Hairi, Alfila da Bawa Halub sai suka tsandara ihu saboda abin da suka hango a bayanta. Kafin Humaira ta juya ta ga abin da yake tahowa, tuni Shanzubul Azwas ya soka mata wani dogon mashi a gadon bayanta. Mashin ya faso ta cikinta. Bisa mamaki sai Humaira ta ga babu ko ɗigon jini da ya zuba daga jikinta sakamakon wannan mashin da ya tsira mata.
Humaira ta juya ta fuskanci Shamzubul Azwas, ta ga ya tsaya cak yana kallonta cikin tsananin mamaki. Nan take Humaira ta sa hannunta ta zara mashin daga jikinta, sai gashi ramin da mashin ya yi a jikinta ya ɓace ɓat, ko alamar rauni babu a wajen. Humaira ta sa hannunta biyu ta lanƙwasa mashin, duk da cewa an yi shi ne da ƙarfe mai ƙwari da kauri, amma sai gashi ta kanannaɗe shi, ta cure shi waje ɗaya tamkar an daka fura a turmi, sannan ta yi jifa da shi. Ko daga wannan abin al'ajabi sai Shamzubul Azwas ya juya da sauri da nufin ya gudu, amma sai Humaira ta sake tafo wuyansa. Wannan karon da ta ɗaga shi sama sai da ta yi filfilwa da shi, sannan ta fyaɗa shi da ƙasa, ta sa ƙafarta guda ta take wuyansa, sai gashi yana kakarin mutuwa, jini na zuba ta hancinsa da bakinsa. Allah sarkin iko, yanzu in ba Allah ba wa zai iya ba wa bil'adama irin wannan gagarumin ƙarfi wanda zai iya yin faɗa da aljani har ya sami nasara a kansa? Lokacin da aljani Shamzubul Azwas ya fara wannan kakarin mutuwa, sai dubi Humaira cikin ƙarfin hali, sannan ya bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan, ta ɗaga ƙafarta daga kan wuyansa saboda ta san ba shi da wani kuzarin da zai iya yin komai. Kuda Shamzubul Azwas ya yi tari, sai ga gudan jini ya faɗo daga cikin bakinsa mai kauri, tamkar hantar cikinsa ce ta faɗo. A wannan lokaci idanunsa sun yi jawur, babu kyan gani, tamkar wuta ce ke ruri a cikinsa. Shamzubul Azwas ya buɗi baki da ƙyar ya dubi Humaira ya ce, ya ke wannan 'yar sarki, ki sani cewa ko da kin sami nasarar hallaka ni, to fa ba ku isa ku fita daga cikin gidan nan ba a raye. Idan ma kun fita, har abada burin ɗayanku ba zai taɓa cika ba. Ke na sani cewa so kike addinin musulunci ya bazu ko ina a duniya ya danne sauran addinai, to ki sani cewa mun yi mummunar barna a doron ƙasa. Kaɗan ne daga cikin mutane da aljanu za su baki goyon baya. Kai kuma Sarki Saibulari, ka yi sani cewa burinka ba zai taɓa cika ba na shahara da ɗaukaka fiye da sauran sarakunan duniya face ka auri waɗannan 'yan mata uku da aka yi maka bayaninsu a baya. Idan kuwa kana tare da wannan ma'abociyar addinin musulunci, har abada ba za ka taɓa haɗuwa da wannan 'yan mata ba, ko da kuwa ka kai alfila wajen mahaifinta ya taimaka maka kun tafi neman 'yan matan. Shawarar zan baka ita ce duk yadda za ka yi ka rabu da ita domin burin ka ya cika. In ba haka ba duk wahalar da ka sha a baya za ta zamo ta banza. Ko da gama faɗin haka sai Humaira ta fusata ta sake take wuyan Shamzubul Azwas, ya ci gaba da kakarin mutuwa. Kafin cikar daƙiƙa 100 ya daina motsi, komai na jikinsa ya sandare. Faruwar hakan ke da wuya sai gidan gaba ɗaya ya fara nutsewa zuwa ƙarƙashin ƙasa. Cikin tsananin zafin nama Humaira ta goya Arfila, ta kama hannun Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub da Najib, tana mai kiran sunayen Allah tsarkaka. Kawai sai ji ta an yi sama da ita lokacin da gidan ya ci gaba da nutsewa zuwa cikin ƙasa. Hakika abin alajabi baya karewa a duniya. Humaira na ɗauke da su Sarki Sahibul Hairi a cikin iska, sai suka ji an tsaye da su cak. Don haka sai suka kallo ƙasa suna ganin yadda fadar Shamzubul Azwas ke ci gaba da nutsewa zuwa cikin ƙasa. Sai da fadar ta gama nutsewa kaf, sannan ƙasar wajen ta koma ta haɗe, ta yi lebur tamkar wani abu bai taɓa faruwa ba a wajen. A sannan ne su Humaira suka ji an sako da su ƙasa a hankali sun dira bisa turba. Nan take Humaira ta yi wa Allah godiya bisa wannan taimako da ya bata ta sami nasara akan azzalumi Shamzubul Azwas, wanda ya daɗe yana cutar da musulunci a doron ƙasa. Bayan ta kammala wannan godiya ga Allah, sai ta juya ta dubi Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub da yarinya Arfila ta ce, to yanzu ku ganau ne ba jiyau ba, hakika kun ga iko da isa irin na Ubangiji na bisa yadda ya bani gagarumin ƙarfi na hallaka boka Shamzubul Azwas, kuma sannan ya tserar da rayuwarmu daga cikin fadarsa. Wannan ya isa hujja a gare ku wacce za ta sa ku yi imani cewa babu wani sarki da ya cancanta a bauta masa face Ubangijin Musulunci, kuma shine kaɗai mai yin duk abin da ya so. Arziki da talauci duk nasa ne, rayuwa da mutuwa na hannunsa. Shine mai mayar da sarki ya zama bawa, kuma ya ɗaukaka bawa ya zama sarki. Idan har kun gamsu da bayanina, ina son a yanzu take ku karɓi addinina mai daraja. Ko da jin wannan batu sai hankalin Sarki Sahibul Hairi ya dugunzuma ainun, yana tunowa da wasiyar da boka Shamzubul Azwas ya yi masa kafin Humaira ta hallaka shi, cewar muddin yana tare da Humaira har abada burinsa ba zai cika ba.
Sarki Saibulari da Bawa Halub da yarinya Arfila suka ƙura wa Humaira idanu, aka rasa wanda zai ce da ita ƙala. Ko daga nan haka sai Humaira ta yi murmushi, sannan ta dubi Sarki Sahibul Hairi ta ce, ya kai wannan sarki mai babban buri, kai sani cewa musamman saboda kai na baro ƙasata na yi wannan tafiya bisa umarnin mahaifina don na sanya ka bisa tafarkin gaskiya. Don haka lallai sai ka ce wani abu a yanzu, in ba haka ba kuwa zan datse dukkanin shirinka bisa neman biyan buƙatarka. Lokacin da Humaira ta zo nan a zancenta, sai Sarki Saibulari ya yi ajiyar zuciya game da gyaran murya, sannan ya dube ta ya ce, ya ke wannan jaruma mai abin mamaki, ki sani cewa hakika akwai ɗimbin abin al'ajabi a cikin al'amarin ubangijinki. To amma duk da haka ina buƙatar ɗan lokaci domin na yanke hukunci a cikin zuciyata. Ina son ki bani dama mu isa birnin su Arfila domin in danƙa ta a hannun mahaifinta. Na yi miki alƙawari lallai a sannan ne zan karɓi addininki. To amma wani alƙawari za ki yi mini cewa ni ma nawa burin zai cika? Sada Gimbiya Humaira ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa duniya, mulki da mata da kake son ka mallaka fiye da kowa ba komai bane a wajen ubangijin musulunci, domin da ya so zai iya baka kamar su cikin duniya sau ba adadi, domin da duniyar da duk abin da ke cikinta da wanda ke wajenta shine ke da ikonsa. Na yadda na amince da duk sharaɗin da ka zo da shi, kuma zan yi haƙuri mu isa har garin su Arfila. Ina mai sanar maka da cewa a yanzu ka karɓi addinin musulunci, to za mu roƙi ubangijin musulunci da ya cika maka burinka cikin gaggawa ba tare da ka sha wahala ba. Ina gargaɗar ka da kada ka ɗauki shawarar wannan fanɗararren boka Shamzubul Azwas ga falalle, domin ba za ta kai ka ko'ina ba face zuwa ga halaka. Lalle ka yi tunani kuma ka yi hattara, ka sani cewa tsalle ɗaya mutum ke yi ya faɗa rijiya. Ko da gama wannan jawabi sai Gimbiya Humaira ta juya baya ta ci gaba da tafiya tana mai cewa, ku biyo ni mu tafi domin akwai dogon zango a gabanmu. Ba tare da gardamar komai ba kuwa su ukun suka bi ta a baya suka nufi inda suke tsammanin cewa za su ga aljanin da ya kawo su wannan wuri. Wannan shine abin da ya faru ga su Sarki Sahibul Hairi bayan sun sami nasarar shiga fadar boka Shamzubul Azwas, sun hallaka shi kuma sun ɗauko yarinya Arfila.